Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 33 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Hajiya 10,000 ta ajiye wa malam saboda farin ciki. Har za ta tafi ta dawo tare da ƙara masa 5,000. Ta ce a siya a uwar gida omo, a ce ina miƙo gaisuwa. Malam ya ce za ta ji, sai na ji ki. Tana komawa gida ta ga malam ya da yana neman Farida. Hajiya bala'i ta buɗe da masifa. An takura yarinyar ta, ba dama ta fita, kar a sake takura wa ‘yarta yauwa. Jin haka malam ya ƙyale ta tare da furta, ga kinan ga Farida nan. Hajiya, idan gata muke mata za ki gani. Na barki da Farida, insha Allah ba zan sake magana ba. Ai ya fiye maka aikin banza, an ba an sa mana a ido. Da kai da wannan shegen Yazid ɗin, ai na gano duk shi yake ƙara zuga ka. Ficewa malam ya bar Hajiya tana ta bala'i. Farida kuwa a gidan babbar ƙawarta Walida suka yi wanka suka cakare cikin matsatsin kaya. Sun sha kyau kam. Wani siririn mayafi suka rataya a kafaɗa, mai nafef ɗin Walida ya zo ya ɗauke su sai gidan Solo. Da ke Walida ita ta gagara, wani ciyaman ne na local government ya kama mata gidan haya. Yarinyarsa ce, shi yasa take iskancin ta inda ta ga dama, ga su Farida suna mara mata baya. Ta ci gaba iya wulakanci, ta shafe su Farida. Yau su Tanko an saki salari, ƙarshen wata yayi. Tanko a bakin gate tare da abokan aikinsa ya zauna yana ƙirga kuɗinsa. Yana washe baki, ya ce yau akwai ƙara'i. Wasu kuɗin ya ware ya ce wannan na gyati mata ce, wannan kuɗin kashewa kafin wani watan. Ragowar ya ƙirga ya ce yau da yamma akwai kallo a gidan Solo na Gaza. Yau zan yi kallo kuma in cashe a can. Zan yayyafa wa 'yan mata liƙi. Sani abokin aikin Tanko ya kwashe da dariya tare da furta, shegiya nera, ina kallo ki tana burge ni. Tanko ya ce ai shi yasa ni sai lokacin da take tsaka da rawarta nake zuwa in fare mata liƙi, ina liƙa mata kuɗi saboda yanda take burge ni. Suka sheke da dariya tare da tafawa. Sani ya ce ba abin da na fi so irin na ga ana layi ana liƙa mata kuɗi tana layi da wannan jikin nata. Shi yasa kake gani na duk kuɗi na a can nake burge 'yan mata ina liƙa musu. Tanko ya ce ni ba ruwana da wani kallon rawa. Kawai idan na kallo ni ma in samu tawa in ɗan samu gefe mu ɗan taɓa soyayyen mu. Kafin ni ma kuma in samu wata mai rangwamen gatar in samu dai na yi aure na bar wannan shashancin. Allah ya san manufar jaki da bai bashi ƙaho ba. Da wasu mutanen Allah zai ba su kuɗi da irin ɓarnar da za su yi Allah ne ya sani. Amma sai ya sa musu talauci. Kaga Allah ya taimake su, cewar wani shehu shi ma. Wai Tanko, ina budurwar nan taka Farida ne? Tanko ya ce tana can, ban san ina ta shiga ba. Ka san fa ina son yarinyar nan kawai wallahi idan ba za ta aure ni ba ne. Yayar matar Yarima Kuzal ce fa. Ta fi ƙarfinka Tanko, cewar Shehu. Tanko ya ce ai ni ya dace na ce na fi ƙarfinta, kuma ko yanzu kasuwa ta watsa idan koli ya ci riba, saboda ba abin da ban taɓa ba a jikinta kyauta kuma. Kai mu ma fa mu muke kaskantar da kanmu, amma mu ya kamata a ce muna yin gama kamar mu masu aiki a gidan sarki guda, mu ma fa masu kuɗi ne. Kana aiki a gidan sarki, haba, ai wallahi kamata ya a ce 'yan mata su ne suke bin mu, ba mu ne muke bin su ba, cewar Tanko har da cewa kwanan nan zan fara ɗaukan wanka ni ma, tsaftar nan ai ba gagara ta za ta yi ba. Ba yaban kai ba dan kawai baki ne ni, amma jibi hanci bulle a fuska ba kowa yake wa kyau ba, amma ni kyau yake muni saboda bai ɓata fuskata ba. Dariya su Shehu suka saki yanda Tanko yake yaban kansa. Sani ya ce ai kai Tanko wallahi Yarima Fuzal wata rana yana tafiya da kai unguwa. Matukar baka fara tsafta ba wallahi sai ya ɗauki mataki a kanka. Bar ganin kamar baya gani ko baya sa ido, kansa yana ƙasa, yana sane da abin da yake yi. Duk ma'aikatan gidan sarki na ɓangaren iyalansa sai Yarima ya bar su tukunna suke shigowa saboda baya son raini da kuma baya son ƙazanta. Tanko ya ce to menene sirrin? Tanko ya murmushin jin daɗi ya ce hali mai kyau da Iya sirri. Da wasu ya fita da suna, tabbata da yanzu zancen yana yawo a garin nan. Amma kaga da ke ni ne kamar an haka rami an binne. Shi yasa kuma ina shan kuɗi a wajensa duk fita. So nake idan na fara gayu na je na kama kafa da matarsa ko zan samu shiga. Ko a yaron aikenta ɗan aikenta ne. Ko ya mai da ni direba ɗinta mai kai ta makaranta kullum. Dariya suka yi, Sani ya ce, ina goyon bayan ka. Ai sirri yana da daɗi. Da a ce kam kana fallasa sirrinsa da tuni ya yi gefe da kai. Yamma na yi Tanko ya samu shi da Sani suka bada sanarwa sun je gida, kuma gidan nasu a gidan sarki yake ɓangaren bayi. Asalin su bayi ne su Tanko, duk a gidan sarki aka haife su. Tun daga kan kakanninsu baki ɗaya tsatson su Tanko bayi ne na kirki. Wanka suka yi da Sani. Suka sha manyan kaya, shadda ce suka sa har da babbar riga. Suka yi gidan Solo. Tanko yana shiga hango su Farida ta ƙara haske ko gane ta bai ba. Ya ce, ga wasu bes can Sani, mu je mu zauna kusa da su ko ma sake daraja a idan 'yan gidan nan. Gidan Solo an san Tanko sosai yana liƙi, akwai kuma waƙar da Tanko ya fi so. Wato waƙar Baba a yi mana aure. Dama kana ji a gidan Solo na Gaza an canja kiɗa an sa Baba a yi mana aure, to Tanko ya shigo gidan. Ai kuwa kawai kiɗa suka ji an canja. Tanko ya samu guri ya zauna shi da Sani kusa da Farida. Sai lokacin Farida ta jiyo, ai zumbur Tanko ya miƙe tare da ɗaga hannayensa sama ya ƙwala ihu. Kowa ya maida hankali kan Tanko ana baza ido. Mai kiɗa ya kashe gidan tsit. Tanko ya ce, Farida me zan gani, ke ce kika koma baturiya haka? Kin tashi daga yar baki sare daddawa? Ai tsabar haske wannan yasa na ce nefa, ai kin fi nefa haske ma, ke ce lantarki Farida. Kan uba, wane mai ne haka? Kumatun Farida ya shafa da hannunsa mai kaushi ya ce, tangaran, wannan ai ke ce talliya sunan wata kakarmu. Kunya ta kama Farida yanda kowa yake sheka dariya ana kallon su ana jin abin da Tanko ke mata. Kiɗa aka saki na Baba a yi mana aure. Tanko ya fusgi hannun Farida ya ce, sai mun hau sama mun cashe. Farida tana jin kunya za a ganta da Tanko kamar ta ita Farida a ganta da Tanko. Walida cewa take yi, ke dan uwarki ku yi rawar mu samu rabon mu. Sauran ƙawayen su biyu Shaida da Jamila Jamsi suka ce, dan Allah ki cashe kar ki kwafsa mana. Farida kuwa sai bala'i take yi ma Tanko tana hararsa. Ga mutane ana ta tafi. Tanko ya ce, duk inda aka je sai an dawo an same mu. Ko ina muna nan mu ɗin daidai mu mun haɗe mun dace da juna. Tanko ya sa aka canja waƙa. Mai kiɗan sauri-sauri ta Rimis ya fara baza babbar riga. DJ ya ce, Tanko waƙar za a baza maka yanda za ka saki kuɗi. Ai kuwa aka saki waƙa. Tanko ya fara bi yana yi wa Farida. Ana sake ɗaukan tafi da raha a gidan Solo. Alhazawan wajen tafi aka hau yi da yi wa su Tanko yayyafin naira domin ba ƙaramin kuɗi Tanko ya tara ba. Farida ta ba rawa ta je yi ba, kallo suke yi. Ganin ta ki kula shi sai fuske-fuske take da fushi ya tuge mata ɗan kwali duk a cikin bada style ya kuma ɗora mata. Ai kuwa aka hau tafi. Takaici da bakin ciki ya sa Farida ta fashe da kuka. Ta yi waje fu wajen su Walida ta fusge mayafinta za ta fita. MC ne ya tsaida ta aka irgo kuɗi sun fi 10,000 aka bata nata kasan. A haka ma cutar ta aka yi dan lada kawai aka san mata. Nan take ta washe baki sai kuma ta daina fushin. Ta ce, ashe haka ake samun kuɗi. Lalle mata dole su watse a nan, ni ma wata rana zan ɗan shiga. Amma idan ta kalli Tanko wani tsanar kanta take ji. Gashi Tanko sai sigina yake mata da ido. Tashi je ta bar gidan gabaki ɗaya. Tana fitowa kuwa Tanko ya biyo ta. Har da abokin nashi Sani suka biyo ta suna bata haƙuri. Ya ga ta ji haushi. Ai Farida sai ta kwashe Tanko da mari har biyu tana ɗura mishi ashar. Tanko ya tsaya sororo yana kallon ta da mamaki. Ya ce, kin san ba kya so a taɓa ki kike zuwa bariki? Duk wanda kika gani a nan zuciyarsa babu tsoron Allah a ciki. Bariki fa kika fito. Ke in ba ni ba ma waye zai saurare ki? Wallahi kin ga marin nan da kika yi min, ƙarshen ki ya zo, sai kin san kin mare ni. Sai na miki abin da har ki koma ga Allah kina nadamar shi. Farida ta ce, me ka isa ka yi min banza gaja irin ka da kiki gazami irin ka? In ka cika ɗan halak ka yi duk abin da za ka yi min. Kin yi da ɗan halak, cewar Tanko ya juya zai tafi. Sai ga Yazid da Malam an sauke sa Nafef. Malam ya riƙe Farida gan Yazid ya ɗebo bulalar sai dinga zane Farida har gida.
Kafin su je ma sun farfasa mata jiki. Tanko yana kallon su, suna kallon sa, kuma sun san shi, sun gane shi. Har gaisa suka yi ma ya tsaya yana kallo. Ana zane Farida tare da kyalkyale dariya. Ya ce, yanzu nan akan na fito da ita ina mata nasiha, nan ba wajen zuwanta ba ne, shine har da marina. Malam ya ce, ai ba ta da mutunci, ba ta da tarbiyya. Na gode Tanko, Allah ya saka da alkhairi da ka taya ni tarbiyyantar da ita. Tanko ya ce, ai ɗana kowa ne. Suka tafi da Sani abinsu. Washe gari da safe wata mahaukaciyar makara suka yi a bacci. Yanda Fuzel ya bacci mai shegen daɗi wanda bai taɓa yin irin shi ba tsawon rayuwarsa. Manar kuwa baccin wahala te kawai, ga gajiya ga jikinta da yake mata ciwo, shi yana ta farkawa. Har kusan 11 suna uban bacci. Fuzel ne ya fara farkawa. Ai kuwa da sauri ya zauna daga kan gadon. Tunawa da ya cikin dare ya ji tana zazzaɓi, jikinta da zafi, lokacin da zazzaɓin ya sauka shine ta fara haɗa zufa. Sai kuma daga baya bacci ya ɗauke su ga baki ɗaya. Murmushi ya shiga saki a fuskarsa yana kallon Manar yanda take baccinta. Ƙara mata kallo yake yi kamar ya samu talabijin. Ita ma motsa ta ta farka ta ga inda ya kafe ta da ido, ai kuwa ta ƙara ya haɗe fuska. Murmushi ya ce, kin farka, tashi mu yi sallah domin makara. Cewa ta, ai ni babu ruwana da kai, domin na lura kai naka ne, baka san na gida ba, bare kuma daji. Tashi ya suka je suka yi alwalar tare, suka fito suka yi sallah. Tukunna kuma ya koma banɗaki domin ya sake yin wanka. Ita kuma a nan ya barta ta koma baccinta. Sai da ta farka da safe ne ta tarar da shi a zaune ya sha kwalliyarsa a cikin wata shadda kuma ya gyara ko'ina. Tashi ce ta je ta yi wanka ta fito. Sai da ta fito ne ya ce, tashi na raka ki ɗakin ki, kar mu je Ummi ta shigo. Muna nan a tare. Ba musu kuwa ta miƙe, ya kamo hannunta suka fito tare tana shan kunu. Cewa ai wallahi idan baki saki fuskar ki ba kin dawo normal irin yanda muke a baya, matuƙar baki a fara, wallahi kin ji na rantse sai na yi miki abin da ba kya so. Tsoro ne ya kama Manal, ta ji ya rantse, ai kuwa sai ta hau washe baki wata da normal. Dariya ya tare da kwantar da ita saman gadon da ya kwaso kayanta ya ɓoye sa ɗakinta, sannan ya buɗe ya fito kenan sai ga Ummi. Ummi fa ta ci gayu iya gayu, wani las ta zuba fari kal tana kamshi sai ka ce ita ce sarauniya. Katon basket ne a hannunta da kayan abinci, ya san shi ta kawowa. Da girmama gaisar da ita tana murmushi ta ce, lafiya Fuzel, wannan farin cikin fa, ko wani abu ne ya faru ne mai daɗi? Ba ni labari ina ji. Gashin sai ya sosa tare da furta, kamfani na ne dama na mota, na samu riba mai tsoka. Wow, cewar Ummi, masha Allah son, ina taya ka murna. Fuzel yana kallon fuskar ta, shi ma ya murmushi ya karɓi basket ɗin da ke hannun Ummi ya rungume ta. Ya ce, Ummi ki taya ni murna da Allah. Abin nan ba na wasa ba ne. Allah ya ƙara samun nasara, ya ƙara bani riba. Ummi ta ce, hala kuɗin nan dai suna da yawa. Ni ban taɓa ganin ka kana murna haka ba. Fuzel ya saki Ummi ya rungume ta ƙaƙam. Yana tuno soyayyarsu da Manal yana murmushi. Ganin irin farin cikin da ɗanta yake yi, ita ma sai ya sa ta farin ciki sosai. Yana murmushin ya tuno ai kuwa Manal tana jin yunwa domin fa ba su ci abinci ba. Abincin ya ɗauka ya ce, wannan girkin special ne, na san Ummi ce ta da hannunta. Bari na ɓoye abina a wancan ɗaki, yau shi zan yi ni ina ci. Ummi wata murna ta ji ta ce, kamar ka san ni na zauna na tsara maka. Ina zuwa, ya furta, shige ɗakin da Manar take zaune a tsakiyar gado. A saman gadon ya ɗora mata cikin sauri ya ce, please baby, ki zuba abincin sabida Ummi ta zo, bari na fita da sauri kar ta gane. Ai kuwa da sauri ya fita ya koma inda ummin shi take. Manal tana buɗe abinci ta ga ai kuwa abinci ne na alfarma kala-kala. Ai kuwa ta ci duk abin da take so ta cika cikinta. Ummi suna cikin hira sai Fuzail ya miƙe zumbur ya ce, ina zuwa, sai ya haura sama ya gano lafiyar Manal ya dawo. Ta rasa uban me yake a sama. Ya miƙe zai koma ta ce, wai me kake yi ne? Murmushi ya ce, electric kettle na jona, bana so ta tafasa ban sani ba. Ok, cewar Ummi, amma me za ka yi da wani kuma kettle? Fuzail ya ce, ai tunda na zo ƙasar nan yawan jarabar cin shinkafa ya ja basir ya kama ni. Kullum sai na ɗan shiga ruwan zafi.
Kamar mai jego nake jin daɗi. Ummi ta ce, "Ayya, sorry my son. Kaga dakta kuwa?" Ya ce, "Ya bani magunguna ma, na fara warkewa. Goje kaka duba kar ya tafasa da yawa." Da sauri ya tafi. Manar ta gan shi ta dawo tana mishi dariya. Ya haye saman gadon ya ce, "Ki ci abincin sosai, ni ma ki zuba mini, yanzu zan dawo na ci nawa." Ta ce, "To." Yana komawa ya zauna ya basar kuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurari lafiya. Da wasu.